أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka riga muka sani, zakka yana daga cikin abubuwan da suke tabbatattu a addinin musulunci, cikin abubuwan da ba sa canzawa, ba kuma ɗaga ƙafa a kansu a kowane lokaci. Kamar yadda muka sani, hatta a mazhabin Ahlul Baiti ba saɓani akan wannan muhalli ɗin. Ma'ana al'amari ne da dukkan musulmi suka ittifaki a kansa. Bal ma bil hasali, yayin da muka tafi cikin ruwayoyin a'immatu Ahlul Baiti alaihi musallam, za mu ga cewa akwai wasu ruwayoyin da in mutum ya karanta akan al'amarin zakka zai ga abun kaman hankalinsa ba zai ɗauka ba. Wadda ruwaya ta farko da ta zo a cikin Kitabul Kafi, juz'insa na 3, shafi na 503, wadda wannan ruwaya ta kasance tana cewa an karɓo ta daga Imam Sadiq alaihi salam, wadda ya kasance yana cewa man mana qiratan min zakat, duk wanda ya hana, kamar yanzu a ce duk wanda ya hana naira 5 na zakka ko kuma naira na zakka, sai ke cewa falaysa bi mu'min wala muslim, ba mumini ba ne ba ma musulmi ba ne wanda ya zama ya hana naira na zakka. Wannan nau'i ne na kuɗi a wancan lokacin wanda yake ɗan ƙarami. Sannan wata ruwayan kuma wadda ta zo a cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 9, wadda fasil 33, zaka ga in ka duba wannan ruwayan zaka ga Imamu Sadiq ɗin still yana cewa akan wannan mas'ala ɗin, shafi na 33 kenan, yana cewa kamar nafsin wancan lafazi ɗin, man mana'a qiratan min zakat, duk wanda ya hana wani ko da naira ne, nau'i ne na kuɗi a wancan lokacin, kamar yanzu a ce naira na zakka, sai yake cewa falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan, in ya ga dama ya mutu, in ya so ya mutu, in ya tashi mutuwa ya mutu a bayahude, in ya ga dama ya mutu a banasare, duk ɗaya ne. Saboda mene? Wannan hana zakka da yayi. Da haka za mu ga kenan al'amarin zakka wani abu ne mai girman gaske wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan mazhabi ɗin namu na mazhabin Ahlul Baiti alaihi musallam. Zamu ga sun ba wa al'amarin zakka muhimmanci sosan gaske, kamar yadda musulunci ya bashi, wanda ya ishe ka bayani akan girman zakka. Alƙur'ani mai girma da kansa ya ambaci shi wannan zakka ɗin bayan sallah kai tsaye, kamar yadda sai da ya yi bayani a cikin littafinsa na Muntakhabul Ahkam, wadda shine za mu karanta. Ba laifi mu fara daga mas'ala ta farko akan abun da ya shafi zakka, wadda yake cewa az-zakat kal khumus, zakka kaman khumusi ne, tajibu fi umurin muayyana, fi mawaridin muayyana, tana wajaba a wasu wurare ayyanannu, wahiya ala qismain. Sannan zakkan nan ta rabu gida biyu. Na farko, kaso na farko da sai da ya fara bayani a kansa, qismun min zakat yu'ta daribatan anil abdan anil badan fi kulli sanatin marratan wahida. Nau'i na zakka na farko shine nau'in da ake ba da shi sau ɗaya a wata, ai a shekara, kamar nau'i ne na jizya akan jiki, bi ma'ana kamar a ce menene abun da sarakuna suke lizimta wa mutane su biya, kaman irin sato, wadda Allah madaukakin sarki shine ya wajabta za a biya a wannan muhalli din a kowane lokaci sau ɗaya a shekara, amma yau mu'idul fitr, a ranan idi ƙarama kenan, wadda idin azumi kenan. Bayan an kammala azumi, wannan zakan da ake bayarwa zakatul fitr, sunan wannan zakka din zakka ne na jiki, kamar yadda duk da malamai sun yi saɓani, amma wannan ra'ayi ne na Sayyidul Khamenei. Sai ke cewa wa tajibu ala man kana qadiran, wajibi ne kuma ita wannan zakkan, zakatul fitr kenan, akan duk wanda ya zama cewa zai iya yin ta ala daf'iha, zai iya ba da ita min nahiyatil maliya, ma'ana ta ɓangaren dukiya zai iya ba da wannan zakkan, to wajibi ne a kansa. Wahiyar musamma ita ce wadda ake kira da zakatul fitra, ake kiranta da zakatul fitra, zakka na jiki kenan. Sannan kashi na biyu wacce a kanta ne za mu yi magana, sai da yake cewa wa qismun akhar, kaso na biyu kuma min zakat, na al'amarin zakka, huwa zakatul amwal, shine zakka na dukiya, zakka na kuɗi. Sai ke cewa walakin laysa kullul amwal tuzakka, laysa kullul amwal tuzakka, sai dai ba kowane dukiya ba ne, ba kowane kuɗi ba ne ake cire masa zakka.
Sai ke cewa fiha innama fi tis'ati umurin faqat. Zakka yana wajaba ne a wasu al'amura guda tara kawai, wanda sai zai ambaci waɗannan wurare ɗin, inda ya fara a mas'ala ta biyu yake cewa al'amwal allati tajibu zakat fiha hiya, wurare da dukiyoyin da zakka yake wajaba a kansu su ne: na farko alƙamh, na biyu ash-sha'ir, na uku at-tamr, na huɗu az-zabib. Wannan qamh da sha'ir wasu abubuwa ne masu kama da juna, wadda su ne kaman wannan. Ina ga za mu gani a rubuce, a ɗaya an rubuta qamh, a ɗaya kuma an rubuta sha'ir. To waɗannan su ne qamh da kuma sha'ir. Don haka kowanne ya zamana cewa mutum yana da shi, to yana cikin abubuwan da zakka ya wajaba a kansu. Waɗannan abubuwan guda biyu suna kama da juna, kaman suna kama, amma dai abubuwa ne mabambanta guda biyu. Jayyid, waɗannan abu biyu kenan. Sannan sai attamr, dibino. Sannan kuma sai azzabib, shine busasshen inabi, wanda shi ma ina ga wannan shine zabib. Gashi nan nau'i ne, inabi ne aka busar, ya zama na cewa ya bushe, sai ya zama na cewa ana ce masa zabib. Sannan dibino kuma kowa ya san shi, shine wannan. Don haka waɗannan abubuwa guda huɗu cikin abubuwan da suke ake nomawa na abun da ya shafi bishiya ne ko shuka, waɗannan su ne abubuwan da ya wajaba a yi zakka a kansu, abubuwan da zakka ya wajaba a kansu. Sannan sai na gaba al'ibil, haka nan wanda yake mallaki raƙuma, shi ma yana iya zakka yana hawa kan raƙuma. Sannan walbaƙar, haka nan shanu, su ma zakka wajibi ne a kansu. Sai ke cewa wa yulhaq biha aljamus. Haka nan ana haɗa abun da ya shafi raguna da shanu kenan, su ma raguna zakka yana wajaba, wal ghanam da abun da ya shafi dabbobi irin waɗannan, wal ma'iz da kuma bi ma'ana tumaki, awaki da tamaru da raguna, duk waɗannan zakka yana wajaba a kansu. Sannan sai azhab, zinari, sannan sai alfidda, azurfa. Duk waɗannan abubuwan duk wanda mutum ya mallaka zai ga wajibi ne zakka a kansa. Mas'ala ta biyu ta ƙare. Sai mas'ala ta uku yake cewa tajibu zakat idza balagat al-a'yan al-madhkura haddun nisab. Zakka yana wajaba ne idan waɗannan abubuwan da aka ambata suka kai miƙdarin da ake buƙata. Sai yake cewa allazi sanuwaddihu min khilal al-jadwal tali, wadda za mu bayyana shi a wannan kaman gidan daren da zai yi, wadda zai zo, wadda shine kaman wannan haka, wadda a wannan yayi bayanin yadda zakkan zai kasance, kowane kaso da kuma abun da za a cire a jikinsa. Wannan shi ake kira da jadwal kenan. Sai yake cewa muhalli na farko ya ce nau'ul mal, nau'in dukiyan. Menene nau'in dukiya? Sai yake cewa in kana da alqamh wa sha'ir wa tamr wa zabib, in kana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, zakkanka yana kai zakka ne idan ya kai wannan miƙdarin, ya kai nauyinsa ya kai kilo 847. Bi ma'ana dibino ko sha'ir ko zabib ko qamh, in kana da ɗaya daga cikinsu nauyinsa ya kai kilo 847, shine zakka ya hau kansa. To tambaya shine wani miƙdari zaka cire a ciki? Shine yake cewa al'ushur, zaka cire 1 bisa 10, zaka raba shi 10 sai ka cire ɗaya ka bayar a matsayin zakka. Amma sai ke cewa idza suqiya bima'il matar, idan ya zama na cewa an shayar da shi ne da ruwan sama, in ruwan sama ne ya shayar da shi shine zaka ba da 1 bisa 10. Awil anhar, ko kuma ya zama na cewa kogi ne ya shayar da shi. Sai ke cewa in wannan ne to ga abun da zaka bayar 1 bisa 10. In ba shi ba ne fa wa nisful ushur, in zaka ba da kuma rabin 1 bisa 10. Bi ma'ana in ka raba shi 10 ka cire ɗayan, to sai ka raba shi biyu, sai ka ba da shi a matsayin zakka. A yaushe? Sai ke cewa idza suqiya bima'id dalu, idan ya zama cewa da ruwan guga aka shayar da shi, bi ma'ana kai ne ka shayar da shi ta hanyar ƙarfi da abun shayarwa kenan. Awin na'ur, ko kuma wani nau'i ne na na'ura da ake amfani da shi mai kamar taya, wadda shi ma dai yake kai ruwa zuwa ga shuka, wadda rawun yake.
Sannan sai awul makina, ko kuma ta hanyar injin ban ruwa da ake amfani da shi, ya zama na cewa in ta wannan hanyar ka shayar da shukan, to abin da zaka bayar shine nisful ushr. Zaka raba shi 10, ka cire ɗaya, sai ɗayan ka raba shi biyu, sai ka ba da kashi ɗaya. Wannan kenan. Suke cewa bil amraini, wa in suqiya bil amraini ma'an, idan kuma rabi ruwan sama ne shayar da shi, rabi kuma ka shayar da shi ne da kanka ta hanyar ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin, suke cewa fa fi nisfihi al-ushr wa fi nisfihi al-akhar nisfu al-ushr. A rabinsa na farko kana zaka ba da, zaka raba shi biyu kenan, rabi zaka ba da 1 bisa 10, rabi kuma zaka ba da rabin 1 bisa 10. Wannan kenan. To sai kuma ibil, ga wadda suke da raƙuma, zakkar raƙuma shi kuma yaya yake? Sai ke cewa annisabul awwal min khamsa, ma'ana zakkar raƙuma yana farawa ne daga wadda ya mallaki raƙumai 5 ila 25, har zuwa 25. Me zai bayar daga 5 zuwa 25? Sai yake cewa fi kulli khamsa min al-ibil shat, a kowane raƙumai 5 mutum zai cire zakkan akuya ɗaya. Duk raƙumai 5 mutum zai cire zakkan akuya ɗaya. Sai yake cewa fiha tafasil madhkura fi rasail al-amaliyya falturaji. Akwai ma'ana mutum yana neman ƙarin bayani da faɗaɗawa, akwai bayanin a risala amaliya wadda zai iya bincikawa ya duba ya gani. Sannan masu shanu kuma, wadda a taƙaice ne wannan yake kawowa, masu shanu kuma yake cewa duk wanda yake da guda 30 to zai ba da ijil, ma'ana zai ba da saniya ɗaya. Amma wani irin saniya? In guda 30 ne zai ba da saniya ɗaya, amma wani iri shine dakhala fi sanati thaniya, wadda ake cewa tabi'a, wadda ya shiga shekara na biyu, ya fi shekara ɗaya ya shiga shekara na biyu, to abinda mutum zai bayar kenan zakkan shanu 30. Sannan sai na kashi na biyu, in mutum yana da shanu in suka kai 40, in suka kai 30 zai ba da wadda ya haura shekara ɗaya ya shiga cikin shekara na biyu. In suka kai 40 kuma mutum zai ba da saniya mace kenan musinna, wacce take ake ce mata musinna, ai dakhalat fi sana ath-thalitha, ita kuma ta haura shekara biyu ta shiga shekara na uku, ita ake bayarwa da niyan cewa zaka ba da zakka na shanu 40. Sannan sai alghanam, su kuma dabbobi, awaki, tumaki da sauransu, sai ke cewa 40 ra'asan, idan mutum yana da guda 40 zai ba da mene shat, zai ba da akuya ɗaya. Wanda yake da 121 kuma zai ba da shatan, zai ba da akuyoyi guda biyu. Wannan ya sallame su. Sannan sai az-zahab, mutum yana da zinari 20 dinaran, idan ya kai dinari 20 to zai ba da nisfu dinar. Sannan in fidda ne kuma, wannan kamar yadda muka sani kaɗan ne in ma an samu waɗanda wannan zai hau kansu, tunda yawanci yanzu za mu ga abun da aka fi amfani da shi shine ana amfani da zinari ne wurin ɗan kunne, abun wuya da mata suke amfani da shi, tunda namiji haramun ne ya sanya shi a jikinsa. To in mutum yana da wannan, to in zinari yake da shi, yana da dinari 20, zai ba da nisfu dinar. Idan kuma fidda azurfa yake da shi, in yana da dirhami 200 zai ba da dirhami 5 a ciki. Wannan shine mai kadarin zakkan zinari da azurfa, wadda a ciki ma suna sharɗanta dole ne zama wadda yake da stamp ne na mu'amala, wadda ake amfani da shi, wadda yanzu an daina mu'amala da shi. Sai ke cewa tazkir lil madhkurati nisabun ukhra, waɗannan abubuwan da aka ambata na raƙuma, shanu, awaki da tumaki da sauransu suna da wasu kaso-kason mabambanta banda waɗannan da aka ambata. Nasabun ukhra sai ke cewa li ma'rifatiha, idan mutum yana so ya santa, yarji ila risalar amaliya, zai koma zuwa ga risala amaliya. Shara'itu zakka, sharuɗan zakka, wane ne zakka ta wajaba a kansa na waɗannan abubuwa da aka ambata? Sai ke cewa tajibu zakat fil an'amil madhkura, wajibi ne zakka a waɗannan dabbobi da aka faɗa, ibil, raƙumi, sannan sai baƙar, saniya, sannan sai ghanam, waɗannan dabbobi ƙananu, awaki da tumaki. Sannan sai ke cewa idza kanat sa'ima, amma idan ya zamana cewa Su waɗannan dabbobi ɗin ma'ana suna ci ne a ƙasan Allah, suna ci ne a duniyan Allah, suna ci ne a shukan Allah. Ma'ana wadda ba shuka ba shi ne ba mai dabbobin ba ne ya saya ya kawo musu. Sai ke cewa bi ma'ana annaha tataghadha, abun da ake nufi da sa'ima shine wacce ta kasance tana ci min al-hashish wad-daghl alladhi yanbut fil ardi tiwal sana kamila, tiwal sana kamila. Suna ci ne waɗannan dabbobin daga abun da ciyawa da ganye wanda ya fito a ƙasa, wanda yake fitowa a ƙasa tsawon shekara. Bi ma'ana tsawon shekara abincinsu yana zuwa ne ta hanyar ciyawa da ganye da yake fitowa a ƙasa. Sai ke cewa amma idza kanat, amma idan ta kasance waɗannan dabbobin suka kasance ta tagazza bil alaf walau fi ba'd sana fala tajibu fiha zakat. To idan ya kasance waɗannan dabbobin suna ci ne daga abun da ya shafi abun da shi mai dabbobin yake kawo musu, ko da a wasu watanni ne na shekara, to ba wajibi ba ne zakka akan wannan din. Sawa'un kana alaf, ba bambanci ya zama na cewa shi abun da yake kawo musu su ci din mazru'an, shuka shi aka yi, ma'ana a shuke ne yake kai su su ci wanda ya shuka, ko kuma maqtu'an, ko kuma an yanke shi. Bi ma'ana almuhim yanzu abun lura a nan shi ne abun da dabbobin suke ci, in ma ya zama na cewa ciyawa ne da ganye da yake fitowa a ƙasa suke ci tsawon shekara, to wannan wajibi ne zakka a kansu. Ko kuma ya zama a'a wani lokaci sukan ci daga abun da ya kasance shi ne ya shuka musu, ko kuma shi ne ya kawo, ya samar musu da shi, ko ya saya musu su zo su ci. Wannan in ya zama wannan suke ci tsawon shekara, ko kuma wasu watanni daga cikin shekara ɗin, ko wani lokaci na shekara ɗin ba suna cin abun da shi ne yake kawo musu da guminsa, to wannan ba zakka a kansu, ba zakka akan irin waɗannan dabbobi ɗin. Bi ma'ana in ya zama shi yake ciyar da dabbobinsa, kamar yadda kusan shi ne in dai ba Fulani da suka ko waɗanda suke zaune a ƙauye ko a kusa da jeji ba, za mu ga cewa tabbas ba wai dabbobin suna ci ba ne daga ganyaye da ciyayi waɗanda suke fitowa tsawon shekara. Wani lokaci su ci a ƙauye misali za a kai su ci, wani lokaci kuma in sun dawo ma sai dole an sake ba su. To irin waɗannan ba zakka a kansu. Waɗanda ya zama abincinsu suna yana samuwa ne tsawon shekara daga ganye da ciyawa da yake fitowa a ƙasa, to waɗannan su ne ya wajaba a yi musu zakka. Ba bambanci ko ya zama wannan abun da suke ci ɗin a shuke yake, in dai shi ya shuka ya samar musu da shi, ba wai wanda yake fitowa ba ne, to ba zakka a kansu. Ko kuma an shuka ne shi yake yankowa, ma'ana yankowa yake ya kawo musu, in dai yankowa yake ya kawo musu, to wannan su ma ba zakka a kansu. Sai na biyar yake cewa yushtaratu fi zakat, mas'ala ta biyar kenan, yushtaratu fi zakat, sharadi ne a zakka fi naqdain min adh-dhahabi wal fidda, a zinari da azurfa sharadin zakkansa shine an yakuna maskukaini bi sikkatil mu'amala al-mutadawila. Dole ne ya zama da cewa suna da stamp din mu'amala, bi ma'ana kamar yadda da suke amfani da shi, daula suna amfani ne da ainihin zinari da ainihin azurfa, shine kuɗin a wancan lokaci din. Don haka daula tana sanya stamp ɗinta ta yadda duk wanda aka ga stamp ɗinsa to wannan a matsayin kuɗi yake, bi ma'ana zaka iya miƙawa ka sayi wani abu a baka wani abu da shi. To in ba wannan kenan babu maganan zakka a kansa. Shi yasa sai ke cewa wa alaihi, to gini akan wannan, fama yashtarihin nisa, abunda mata suke saya min alhuli na daga kayan ado littazyin, domin su yi ado da shi, fala zakata, babu zakka a kansa ko min yawansa. Sannan sai mas'ala ta shida yake cewa i'ta'u zakat min al-ibadat fayajibu an yanwi al-mukallaf fi ma yadfa'uhu bi niyyati zakat at-taqarrub lillahi ta'ala bidhalik. Dole ne zamana cewa shi wanda zai ba da zakka din sharadi ne, tunda ibada ne, shi yasa yake cewa i'ta'u zakat min al-ibadat, ba da zakka yana cikin ibadu, shi kuma ibada dole ne yana buƙatar niyya. Shi yasa yake cewa fa yajibu an yanwi al-mukallaf, dole ne shi mai ba da zakka din yayi niyya fi ma yadfa'u, cikin abun da zai ba da shi din, bayar wanda zai yi ya zama yayi niyya bi niyyati zakat, yayi niyyan ba da zakka at-taqarrub lillahi ta'ala bidhalik, domin neman kusanci zuwa ga Allah da ba da wannan zakka din. Wannan ya kammala da sharuɗan zakka. Sannan sai ya fara magana akan masrafin zakka, ina ne ake sarrafa zakka, ina ake amfani da zakka, wa ake bawa zakka. Sai ke cewa Tusrafu zakat, mas'ala ta bakwai kenan, tusrafu zakat fi samaniyati mawarid. Ana ba da zakka ne a wurare guda takwas. In sha'a a'ta ba'daha, idan ya ga dama shi mai ba da zakkan ya bawa wasu daga cikin wurare guda mutane takwas ɗin nan ko kaso takwas ɗin nan ya bawa wasu. Misali za mu ga akwai miskinai, akwai fakirai a ciki, in ya ga dama ya bawa miskinai kawai da sauran waɗanda za su zo a nan gaba. In ya ga dama ya bawa wasu, sai ke cewa wa in sha'a a'ta jami'an, in ya ga dama kuma ya bawa duka, bi ma'ana ya bawa waɗannan kaso takwas ɗin duka, ya raba zakkansa gida takwas, sai ya zama kowane kaso ya ba su kashi ɗaya. Wannan ma ya wadatar, duk yadda mutum ya ga dama yana hannunsa. Wani shiur ila ba'dha, za mu yi zai nuni zuwa ga wasu daga cikin wuraren da ake ba da zakka, wasu waɗanda ake ba su zakka. Na farko ya fara kiran alfuqara, fakirai. Na biyu almasakin, miskinai. Sannan na uku algharimun, wanda zai zo yi bayani akan, ko kuma a taƙaice dai fakiri da miskini su ne waɗanda ba su mallaki abun da za su ci a shekara ba, wanda zai zo yi bayani akai. Sai ke cewa walgharimun, da kuma na uku shine waɗanda ake bin sa bashi, waɗanda ake bin su bashi, alladhina la yaqdiruna ala ada'i duyunihim, waɗanda ba za su iya biyan wannan bashin ba. Mutum ne ana bin sa bashi, sannan ba zai iya biyan wannan bashin ba, to ya halatta a bashi zakka domin ya biya wannan bashi din, ko a biya masa bashin da wannan zakka din. Wuri na uku kenan, fakiri, miskini, wanda ake bin sa bashin da ba zai iya biya ba. Amma ya zama na cewa fa ba bashin da ya cin ba wai sabo ya aikata da wannan kuɗin ba, duk da muhallin saɓani ne na fuqaha'u. Sai ke cewa al-mu'allafatu qulubuhum, al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ya zama na cewa ana tausasa zukatansu. Su wane ne waɗannan? Sai ke cewa hum wa humul kuffar, su ne kafurai waɗanda ba musulmai ba kenan. Alladhina, waɗannan da idza u'tu, idan aka ba su zakka, min zakat, aka ba su zakka, malu ila dinil islam, za su karkata zuwa ga addinin musulunci. Bi ma'ana kafurai ne, amma in aka ba su zakka za su karkata zuwa ga addinin musulunci. Aw a'anul muslimin, ko kuma idan aka ba su zakka din za su taimaki musulmai fi hurubihim, a yaƙoƙinsu. Waɗannan su ake kira da mu'allafatu qulubuhum a wurin Sayyidul Khamenei taban. Sai ke cewa wa kadhalika almuslimun, haka nan kuma musulmai su ma wasu nau'in musulmai, alladhina aqaiduhum dha'ifa, wanda aqidan su rarrauna ne, fayu'tuna min az-zaka, sai a ba su na daga zakka, li ta'alifi qulubihim, domin ya zama na cewa li ta'alifi qulubuhum, domin ya zama na cewa an tausasi zukatansu, an danni zukatansu, an karkato da zukatansu zuwa ga addini da. To wannan kenan. Sannan sai ke cewa muhalli na gaba shine wa fi sabilillah, su ne waɗanda ake cewa fi sabilillah, sarrafa zakkan a tafarkin Allah. Yaya kenan? Sai ke cewa huwal musalih wa huwal masalih al'amma lil islam, shine ya zama an sarrafa wannan zakka din a wurare waɗanda yake maslaha ne na musulmi baki ɗaya. Kaman yaya kenan? Misali akan haka sai yake cewa kabina'ul masajid, kaman gina masallatai, wal jusur da gadoji, wat turuqat da samar da hanyoyi. Dan haka in aka rasa waɗannan, duk wanda yanzu mutum zai iya raba zakkansa akan waɗannan wuraren duka, sannan in ya ga dama zai iya bawa wasu daga ciki kawai, magana ya ƙare. Ko da guda ɗaya ne kuwa ya bayar, ya bawa miskini ya wadatar, ko masakin ya wadatar. Sannan sai mas'ala ta takwas yake cewa, mas'ala ta takwas, alfaqir huwa man la yamlik. Wane ne faqiri to? Sai ke cewa alfaqir huwa man la yamlik ma'unatu, man la yamlik, wadda faqiri shine wadda bai mallaki ma'unatu sanatihi lahu wa li'iyalihi bin nahwi al-munasib li sha'anihi fi'lan aw quwwatan. Faqiri shine wadda bai mallaki dukiyan da abunda zai ci a ƙashin kan kansa da kuma abunda zai ciyar da iyalansa tsawon shekara ba. Tsawon shekarar nan kashi biyu ne. Ta yi ya iya zuwa ya zama na cewa ya mallaki abun da zai ci tsawon shekara a yanzu. Tunda ya ce fakiri shine wanda bai mallaki abun da zai ci tsawon shekara ba. To, ya kasu gida biyu. In ma ya zama na cewa inda zaka zo ka same shi a yanzu ka ce a yanzu inda zaka daina neman kuɗi, Shin kana da abun da zaka ci tsawon shekara? Zai ce ma eh, yana da shi. To wannan ba fakiri ba ne a shari'a, bai cancanci zakka ba. Ko kuma ka so ka ce masa a'a, kana da abun da zaka ci tsawon shekara yanzu haka in ka daina neman kuɗi? Ya ce a'a, ban da shi. To in kana nema fa, kana da hanyar da za ta kawo ma abun da zaka ci tsawon shekara? Eh. In ya ce ma eh, to wannan shi ma ba fakiri ba ne a shari'a, don haka bai cancanci zakka ba. Don haka da wanda yake da abun da zai ci tsawon shekara a lokacin, da wanda yake da hanyar da zai samu abun da zai ci tsawon shekara, waɗannan dukansu ba wanda ya cancanci ya ci zakka a cikinsu. Kowannensu a shari'a mawadaci ne, kowannensu a shari'a mai kuɗi ne, don haka ba za su ci zakka ba. Wannan kenan. Shi yasa yake cewa alfaqiru huwa man la yamliku, shine wanda bai mallaki ma'unata sanatihi lahu, bai mallaki abun da zai ci a shekara ba, lahu a ƙashin kan kansa, wa iyalihi da kuma iyalansa, bin nahwil munasib li sha'anihi, na daga abun da ya dace da matsayinsa. Wannan mas'ala ce da ya kamata a yi nuni zuwa gare ta. Bi ma'ana ya kamata mu fahimci cewa zai iya yiwuwa ya zama ya mallaki abun da zai ci a shekara, amma ta fuskacin sai ya yi maneji. Ma'ana a mujtama'a, a society, in ka dubi kamansa za a ce misali abun da ya kamata shine ya zama na cewa misali yana cin shayi da biredi da safe a matsayin da yake a mujtama'a irinsa masu irin matsayi nasa, za a ga abun da ya dace da shi shine riƙa karyawa da shayi da biredi da safe, ya ci abun da ya ga dama na daga shinkafa misali, ko taliya ko abun da ya kama da haka, da daddare ya ci tuwo misali. To wannan shine abun da ya dace da matsayinsa. To dole ne a dubi yana da abun da zai ci a tsawon shekara daidai da matsayinsa ko bai da shi. To ta iya yiwa in zai yi maneji shine zai ci ɗumame da safe, ya ci shinkafa da rana, ya ci tuwo da daddare, ta yadda zai samu daman yin ɗumamensa, zai zama yana maneji kenan. To in maneji zai yi yana da abun da zai ci a shekara, amma in ba maneji zai yi ba bai da abun da zai ci a shekara. Don haka to ana duba daidai matsayinsa ne, sannan kuma ba wai ya wuce matsayinsa ba, a'a, ya zama yana daidai da matsayinsa, kar ya zama ya sarrafa abun da zai cin ya fi ƙarfin matsayinsa, kar kuma ya zama na cewa ya ƙasƙantar da matsayinsa, a'a, a duba a yanayin da yake, in za a bashi daidai da matsayinsa, shin yana da abun da zai ci a shekara daidai da matsayinsa ko ba shi da shi? In yana da shi shikenan, bai halatta a bashi zakka ba, ba zai ci zakka ba. In kuma ba shi da shi to za a iya bashi zakka ba tare da matsala ba. Wannan kenan. To sai ke cewa la yajuzu daf'u zakati ila al-hashimi, bai halatta ba a bawa wanda yake Hashimi ne, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bai halatta a bashi zakka ba illa idza kana dafi hashimiyan aidan, sai dai idan wanda zai ba da zakkan shi ma ba Hashimi ne, bi ma'ana shi ma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Kenan in aka samu wani sharifi ne, to bai halatta ya karɓi zakka na wanda ba sharifi ba. Ma'ana in dai yana so ya ci zakka to shi haramun ne ya ci zakkan wanda ba sharifi ba, dole ya ci zakkan sharifi, zakkan sharifi zai ci. Wanda ba sharifi ba shine zai iya cin zakkan sharifi, ya ci zakkan wanda ba sharifi ba. Amma in dai mutum ya zama sharifi ne, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to ba zai ci zakkan wanda ba sharifi ba. Wannan shine mas'alan da yake cewa la yajuzu daf'i zakat ila al-hashimi, bi halatta abawa ba Hashimi zakka ba illa idza kana dafi', sai dai idan ya kasancewa mai bayarwan hashimiyan aidan, shi ma ba Hashimi ne. Sai ke cewa yajuzu sarfu zakat fi nafaqati zawaj, fi nafaqati zawaj, ya halatta a sarrafa zakka, a ciro zakka, a sarrafa zakka, a miƙa zakka, a yi amfani da zakka a wurin ciyar da abun da ya shafi hidiman aure, bi ma'ana hidiman biki, idza kana almustahiq faqiran, idan shi wanda ya zama na cewa za a yi wa wannan aikin, za a ciyar da, za a ba da wannan zakkan a haƙƙinsa faƙiri ne. Bi ma'ana yanzu sai aka samu wani faƙiri yana so ya yi aure, sai dai bai da hali ya zama ya yi aure, faƙiri ne, yana da bai da halin da zai yi aure, to ya halatta a ciyar da zakka, a yi amfani da zakka wurin abubuwan da suka shafi aurensa, in faƙiri ne taban. Wannan kenan. To sai da ya gama magana akan abin da ya shafi zakka, sannan abin da zai biyo baya al'amari ne da ya shafi magana akan Nau'in zakka na farko da ya ambata, wadda shine zakatul fitra, wadda wannan ina ga mun riga mun yi magana a kansa tun da daɗewa, tun ina ga cikin azumi ko kafin shigan sallan azumi mun yi magana a kansa. Don haka yanzu abin da ke gabanmu shine hukunce-hukuncen khumusi, wadda ma'al asaf shadid khumusi ina ga ba laifi mu karanta ko da muƙaddiman da ya fara ne, inda yake cewa ahkamul khumus, hukunce-hukuncen khumusi, inda yake cewa min alwadha'if almaliyya alwajiba, yana daga cikin wazifofi, bi ma'ana abun da suka hau kan mutum ta ɓangaren dukiya waɗanda suke wajibai ne akan mutum musulmi, shine daf'ul khumus, ba da khumusi. Sai ke cewa ay nisbatu 20 bil mi'a, bi ma'ana nisba ya zama na cewa abun da mutum ya mallaka, abun da yake da shi, abun da khumusi ya hau kansa, zai raba shi gida 100, sai ya cire kashi 20 ya bayar a matsayin khumusi. Wannan wajibi ne ga kowane musulmi. To bare kuma musamman in mutum ya zama mabiyin mazhabin Ahlul Baiti ne alaihi salam, khumusi wajibi ne. Sannan sai da ya fara ambatan wuraren da khumusi ya wajaba a kansu, wadda ya ambaci wurare guda bakwai. Wurare guda bakwai ɗin nan, duk wurin da mutum ya samu kansa a ciki wajibi ne ya ba da khumusi. Wadda za mu zo mu gani a hukunce-hukuncen da suka shafi khumusi, matsalan da yake cikin rashin cire khumusi shine hatta likkafani in aka yi wa mutum a dukiyan da ba a cire wa wannan dukiyan khumusi ba, matsala ne. Saboda amfani da dukiyan da ba a cire wa khumusi ba haramun ne. Ma'ana daidai yake abun ne mutum da duki a saya wa mutum likkafani da dukiyan da ba a cire mata khumusi ba, daidai yake da abun ne shi da likkafanin da aka saya da kuɗin sata. Abun nufi, kamar yadda amfani da kuɗin sata haramun ne, hakanan kuma amfani da kuɗin da akwai khumusi a cikinsa haramun ne. Dole ne sai bayan an cire khumusi sannan kuɗin zai zama na cewa ya halatta mutum ya yi amfani da shi. Wannan al'amarin khumusi al'amari ne da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansa, saboda hatta tufafin da mutum zai sa, wani matsalan na biyu shine hatta tufafin da mutum zai sa, sharaɗi ne tufafin da mutum zai yi sallah da shi ya zama na cewa tufafi ne da yake na halal, ba na ƙwace ba. To yana daga cikin matsalolin rashin cire kumusi, inda mutum zai sayi riga da kuɗin da ba a cire wa kumusi ba ya yi sallah da shi, sallansa bai da sallah, bai da sallah. Saboda mene? Wannan kuɗin haramun ne. Sai bayan ya cire kumusi, sai bayan ya cire kumusi zai zama na cewa yanzu yana da hali, yana da daman da zai yi amfani da wannan kuɗi ɗin. A shari'a ya zama amfanin da zai yi da wannan kuɗin halal ne. Amma matuƙar mutum bai cire kumusi ba, to za mu ga wurare da yawa zai samu sallah, zai samu matsala a sallansa, sannan rayuwansa da yau da kullum ma zai samu matsala, saboda zai zama abincin da yake ci haramun ne. Saboda yana kwaɓe, yana gwame da kuɗin da yake haramun ne, tunda ba nasa bane, haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. Da haka in bai cire wannan haƙƙin ba, abun da ya aikata duk abun da zai aikata da wannan kuɗin haramun ne. Abun da zai ciyar da iyalansa da shi haramun ne, saboda kuɗi ne da haramun ne a yi amfani da shi, haramun ne a yi tasarrufi a cikinsa, haramun ne a juya shi sai bayan cire humusi. Wannan mas'ala ce da ya kamata mu tsaya mu mai da hankali domin kiyaye lahiranmu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu yi magana akan khumusi, wanda za mu fara daga farko akan abin da ya shafi wuraren da ake khumusi, yaya ake fidda khumusi din, sannan a wani irin dukiya ake fidda khumusi, da sauran abubuwan da suka yi kama da haka, da kuma waɗanda ake bawa khumusi din, wanda insha Allah ta'ala a nan gaba za mu yi magana a kansa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu iko, duk da ya ba mu iko sai dai ya wuce ya karfafe mu akan amfani da shari'a da ya tsara mana, da ya ɗora mana ita a kanmu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.